Buɗe shago ana ta hayya hayya, Mai Wushirya ya shishshige ma Hafsat Idris. Da waya Amerika da masu zuwa live ɗinsa duk 'yan iska ne. To, labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine ana ta cece kuce a masana'antar TikTok kan cewa Idris Mai Wushirya na ta shishshige ma ita wannan baiwar Allah mai suna Hafsat Idris, fitacciyar jarumar Kannywood. Idris Mai Wushirya ce tun shekaran jiya da aka buɗe wannan shago har yanzu bai rintsa ba, domin kuwa sai bidiyo yake ta sakewa bayan kunya bayan kunya. Wanda haka ne ta ƙara tabbatar da cewa mutane da dama suka dinga mai magana a comment section kan cewa ya isa mana ya bar su haka, amma ina, ya ce shi ba zai daina ba. Wanda haka ne ta kai ta kawo mutane da dama suka ce to a halin yanzu fa Idris Mai Wushirya yana ta shishige ma Hafsat Idris, wataƙila akwai wani abun da yake nema a gunta ne. Da sauran wasu abubuwa da suka ta faruwa dai. Ga dai fayafayen bidiyon inda Idris Mai Wushirya ta nuna iya yi a gurin wannan buɗe shago, sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wannan ai wanda ya sha'awa sai ina na shigowa ciki. Ina na shigowa wallahi yau. Dama na faɗa na ce kar a sa shi.
Da wani mai sauƙi ne.
Eh? Wane ne mai sauƙi?
Ita ma an bata suspension din da ake ba dan hutun da ake tafiya.
Wallahi ban taba ganin irin wannan ba. Har ga Allah ni da in dai ba Ka'aba aka yi min albishir zan shiga, wallahi ko rauda ba zan siya ba. 100,000 wannan sauka sai wannan aka fitar da kuɗin ta daga account ina, sai EFCC su kama ni. An yi transaction din mugun kuɗi. 160,000. A'a, wannan 100 da ai biki gani shi ba. Bai ga takalmin ba. Ni da ma wannan ne daidai ni. To tsaya, wannan shi kalar sa kenan ba. Baki ne kadai? Kuma gura uba. Sau an goge na a wannan shashin. Jama'a kuwa ku zo ka nuna musu su gani. Gashi?
Jakar fita kunya.
A banna a cikin kunya ta kuka a bayan kuɗin. Kai, hada ta miliyan 1 me nawa ce? Ai ba mu taɓa yi haka ba, wai miliyan kai. Ga wata ma 750. Wallahi wannan in mutum Kirista ne ta je ƙara a siya mai akwati kafin ya mutu. A ajiye wallahi. Kai? Ai ta zuba duba kuɗin su ba. 700, wato ƙananan akwati ne suke zuwa hargitse ɗin nan kamar set a su mai uku mai bakwai, amma kamar wannan ai kaga sai dai a tsaya a nan.
Wannan ma kawo ka za ta tuka ka.
Wannan ko? Ita wannan bai wadda ta zo da ita kenan.
Tuka ka za ta riƙa yi.
A ita yanzu wannan to ni ya za a yanzu abin 750 kuma hau.
Shi da ka ci kuɗin ka ai.
Kai!
Sai da ka ci kuɗin ka kenan. Sai da ka ci kuɗin ka za ka riƙa
Ga wata 500 da wani abu. Wai me yasa mu ba 'yan duniya mun ɗauki kuɗi ba komai ba ko? Na shiga uku. Kai! 700. 500. Ita za a kawo miki wannan ki riƙe. Ita za ta zama miki guda bakwai za a kawo miki.
Kai daga ji ka san ba kayan banza ba ne.
Wannan fa sai ta sai kuɗin, sai ta sai akwatuna masu bakwai bakwai, wallahi sai ta sai set huɗu. Set huɗu. Two osis ko?
A faɗa musu dai duk mai neman akwatin fita kunya na tafiya.
Dama in dai mutum yana nema wannan ai ya san cewa in dai neman akwati kake ta tafiya a ji ba sai an ji kunya ba ko? Ba sai ka ɗebo doya a cikin airport ta fashe a gaban jama'a ba ka zo kana jin kunya. Nan ko me ka zuba ba ta fashe. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Shaka?
Jama'a.
Kamar yadda kuke gani, yau mun buɗe kamar katafaren wannan ɗin wurin siye da kaya na mutunci, na inganci. Dan wallahi zan iya cewa tun da nake ni ake gabu da wurare ban ga wuri kamar wannan ba, amma ku zo ku gani, ku zo ku gani irin yawa.
Kamar yadda kuke cewa kuna gani, ya gama bayani, ba abin da zan iya cewa ne.
To kun san yawa, to ga sunan kamar yadda kuke gani, za mu je mu shiga ciki. Yawa, ku biyo mu, ku biyo mu. Kamar yadda kuke gani, muna da abayas kala-kala masu quality, masu daraja. Kun gane? Kun sani wannan sabga ce ta tsanannun ka tsani ka dige ka koma gefe shi wannan shine ai mu store muka buɗe ba wannan gare mu ba shago ba ne, store muka buɗe, advert ne wallahi na kaya na ƙasashen waje.
Gaskiya babu abin da bamu da shi.
An ce
Sai in baka zo wanda babu da shi za mu ma order, wallahi sai dai baka
Kaji aikin hankali, business din fa ake mu a business din. Kuma ta gurin mu yana nan a cikin, yawa, muna kan titin Sultan Road niya, me za mu ce, Las Vegas, ko kuma mu ce Dan Nagari a cikin nan duk inda, ko kuma mu muku dalla dalla da Hausa. Yawa, number 161. Sannan kuma ga wannan ɗinmu nan, za mu sa muku number waya da kuma handle ɗinmu na wannan kamfani. Yauwa, duka za mu sa muku. Duk mai buƙata ko yake buƙatar ƙarin bayani ya yi mana magana kai tsaye ta number wayar nan ko kuma ta handle ɗin da muka saka muku. Za mu ci gaba da kawo muku abubuwa daban-daban da ya ƙunshi wannan guri, saboda abun yana da yawa.
Yana da yawa.
Muna da Dan Allah dan Annabi ba ni wannan.
Ba zai gama a yau ba.
Kai, ni ba ina jin a iya hannun zan rage buri na a duniya. Ya bani wannan an sallame ni, amma cike da daloli. Yawwa. Yawwa. Gashi nan da kuna gani. Luxury, ga sunan trolley, ga wannan ya masu, ga takalma. Da haka jama'a kar ku manta, insha Allah rabbi za mu ci gaba da kawo muku duk abin da ya ƙunshi wannan guri. Mun gode, sai kun ji mu, ku yi mana fatan alheri. Wace iriyar kunya ce ba ka fita ba idan ka zo shagon nan? Ba abin da ba za ka wala kana zuwa gurin nan sai ka fita kunya a duk inda kake, saboda duk wata waye mace ba mace da ba za ka irin wa'annan kayan sun yi. Yawa, to ka ji ko? Kun ji ko? Yawa, ya kuma ta gurin da yana nan a cikin, yawa, muna kan titin Sultan Road ne a, me za mu ce, Las Vegas, ko kuma mu ce Dan Nagari a cikin nan duk inda, ko kuma mu muku dalla dalla da Hausa. Yawa, number 161. Sannan kuma ga wannan ɗinmu nan, za mu samu number waya da kuma handle ɗinmu na wannan kamfani. Yawa, duka za mu samu. Duk mai buƙata ko yake buƙatar ƙarin bayani ya yi mana magana kai tsaye ta number wayar nan ko kuma handle ɗin da muka saka muku. Za mu ci gaba da kawo muku abubuwa daban-daban da ya ƙunshi wannan guri, saboda abun yana da yawa. Muna da Dan Allah da kai, ni ba ina jin iya nan zan rage buri na a duniya.
Ba zai gama a yau ba.
Ya bani wannan an sallame ni, amma cike da daloli. Yawwa, gashi nan da kuna gani. Luxury, ga sunan trolley, ga wannan ya masa, ga takalma. Haka jama'a kar ku manta, insha Allah rabbi za mu ci gaba da kawo muku duk abin da ya ƙunshi wannan guri. Mun gode, sai kun ji mu, kai mana fata alheri.
Barka da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu kuma shine Daddy Lola ya yi wa masu bibiyan Waya Amerika kuɗin goro, ko kuma mu ce dukan 'ya'yan kaɗanya, inda ya antaya su zuwa cikin cakwalkwalin 'yan iska. Daddy Lola dai ya bayyana cewa da masu zuwa live bidiyon Waya Amerika da shi kansa Waya Amerika mai buɗe live bidiyon dukansu tsinannu ne. Domin ko bai ga dalilin da zai saka kuma mutum ka zo ka kana bibiyan ɗan iska kuma ka ce kai ma ba ɗan iska ba. Daddy Lolan da ya bayyana haka ne a shafinsa na TikTok, inda ya alawade da abin da Waya Amerika ke aikatawa. Sannan kuma ya kira ga masu bibiyansa da su daina, in ba haka ba su ma za a yi musu kuɗin goro a cika musu fom. Lallai abubuwa dai sun rincaɓe a masana'antar TikTok ɗin a halin yanzu, kan ganin cewa 'yan uwan Waya Amerika abubuwansu bai cimma ruwa ba, ganin sun daƙile Waya Amerika daga yaɗa baɗala, amma ina, abin bai yiwu ba. To masu sauraro, ga dai fayafayen bidiyoyin abin da Daddy Lola ya faɗa, sai ku gani idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wai ina zuwa, ku na Allah ne kuma ku ustazai ne ko mutane ne ku na gari, amma kuma sai a dinga ganin ku a gidan Waya America. Kun je live ya ɗauko kuna magana, ina ruwanku da mishi wa'azi? Mutumin da yan wasu suka ladabtar da shi bai ladabtu ba, sai ku ne za ku je gidansa ku je ku mishi wa'azi, kuna ganin zai ɗauki wa'azin ku? Me na ku wannan ya shiga shishigi an zo a mishi wa'azi, wannan ya shiga an je a mishi wa'azi? Ga wuraren da ya kamata ku yada da'awanku daban-daban, ba ku zuwa ku yada shi a can. Idan ba iskanci yake kai ku gidan ba, mutumin da ya riga da ya ce tabara, idan ba ku shiga gidan ba ku kalla abin da yake faɗa ba. Idan ba ku yi screen recording ku dinga, duk wanda na ga ya mun screen recording din page din Y America, ko ya je yana live ya yi screen recording din shi, na ga ya post, ina wucewa na ci karo da shi a TikTok, ko na san ka ko ban san ka ba, ko na follow ina ko ba ka follow ina, blocking din ka zan. Baran da baraka ya da alfashin ka dinga yada ni dinga kallo ba. Tunda shi ya zaba hanyar iskanci, ya zaba hanyar shedan, abin da ya zaba ma kansa kenan, shi haka nan yake so rayuwarsa ya kare ta ba tsara iskanci. Sai ku ƙyale shi, ku zuba mishi ido.
Duniyan nawa ne kuka ga an aka yi yayan su ma da suka yi nagarin ma aka shafe tarihin su, balantana wanda ya ce bari nagari ba. Sai ku zo ku dinga nuna ku na Allah ne, ku na Allah ne, ku na Allah ne, amma su waye suke cika a gidan? Ku ne nan kuke zuwa ku zagi mutane a comment section, ku ce a kana kaza, kana kaza, kana kaza, amma ku ne kuke cika gidan why America? I want to know mene matsalan ku. Idan mutum ya zo yana yada barara a doron kasa, the first thing da ya kamata ku yi shine ya kamata a ce yanzu an bani account din shi, ko da ce guda 10 ne, a ce kullum ana aikin reporting account din shi, inda aikin Allah kuke so ku yi. Tunda shi bai shirya ya shiryu ba, bai shirya kuma ya yada alheri a doron kasa ba. Me yake kai ku irin wannan wuraren? Azumi yana karatowa, kai kuna zuwa gidan yan iska? Bakku addu'a Ubangiji Allah ya kai mu wannan fara Ramadan ma da yake zuwa sai mai dogon kwana. Ku zo sai a damu mutane har ana mishi screen recording, a yi screen recording din shi, a zo a posting din shi, a yi screen recording din shi, da duk wanda ya sake screen recording din posting da aka yi da shi, blocking din shi zan yi. Me yake kara muku? Ku kuke zuwa gidan ku kuma kuke zagin shi. It means kuma yan iskan ne kamar shi. Kawai shi yana furta nashi da ku ba ku furta naku. Ni muna bincin yana bani mamaki wallahi tallahi.